Sashi na 26, sashi na 25 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi bayani akan wane ne ɗan ƙasa. Kuma ɗan ƙasa na da hurumi ya yi zama, ya yi takara, ya zauna a ko'ina a faɗin Najeriya. Ba yanayin yadda za a yi don saboda mutum ya je yanki na kudu ka nuna mashi shi kaman ba ɗan Najeriya ba, ka ci mutuncin shi, ka tozartar da shi, ka sa shi cikin tsoro, ka nuna masa cewa shi kaman ma wani mai laifi ne, wadda kowaye ma idan ko an kama shi da laifi ne a tsarin doka, ba wani mahaluki da zai ce mashi shi mai laifi ne sai kotu. Assalamu alaikum. Sunana Barista Hamza Nuhu Ɗantani, lawyer ne mai zaman kanshi kuma lawyer ne mai fafutukan kare hakkin ɗan adam. Da ya saka mu rubuta wasiƙa ma shi gwamnan jihar Ondo da kuma gwamnan jihar Ekiti da kuma wasu sassa-sassan gwamnoni, ko zan ce gwamnonin sassa-sassan wasu ɓangaren Najeriya, musamman daga kudu, shine yadda na muka fahimci ko muka kalla yadda ake musguna wa mutanen arewa, musamman mutanen da suka je neman kuɗi ko kuma suke zaune a nan yankin kudu, ko musamman yankin Yarbawa ta ɓangaren yankin kudu kenan. Za ka kalli wasu bidiyo da ke yawo yadda ake cin mutuncin mutanen arewa, musamman in an kalle su ba su da galihu ko ba su yi karatu ba ko kuma ba su da wani gata, a ci mutuncinsu, a duke su, a gaya musu kalamai mara daɗi, a duka ambatansu a matsayin 'yan ta'adda, bacin ba su ba ne 'yan ta'adda. Har yanzu mutanen kudu sun kasa gane mene bambancin Bafulatani da kuma Bahaushe ko kuma wani yare daban. Although duk mutanen arewa ne, ba mu ce wai Bafulatani ya aikata laifi ba ko kuma Bahaushe ne ya aikata laifi, amma in ka duba a yanayin yadda tsari ko kuma mafi akasarin masu yin kidnapping ko masu aikata irin sace mutum da karɓan kuɗin fansa, za ka ga yawanci ƙabilan Fulani ne. Although ba wai gaba ɗaya muke magana ba, amma yawancinsu za ka ga sun fito daga ƙabilar Fulani ne. Dan Fulani 'yan arewa ne bai zama kuma kowane mutum da ba shi ba Bafulatani ba ko kuma shi dan ya zo daga arewa kawai a riƙa musu kuɗin goro, ana cin mutuncinsu, ana cin zarafinsu. Ko da Bafulatani ne ma, idan ya yi laifi akwai hanyar da za ka bi wajen hukunta shi, ba wai kawai ka mai hukunci yadda kai ka ga dama ba. Kuma in ka duba su akwai wannan 'yan bangan su nan wanda ake kiransu Amotekun na yankin Yarabawa ko ɓangaren jihar Ondo, za ka ga yadda suke cin mutuncin mutanen arewa, a shiga wajen kasuwancinsu, ko an ga mutum yana hawa ko yana aikin acaɓa ko yana hawa mashin ko kuma yana kasuwan shi na dabbobi ko kuma kasuwan shi na mota ko kasuwa ne na gadi ko dai irin ƙananan ƙananan masana'antun nan, za ka kalli an fi cin zarafinsu, an fi cin mutuncinsu, kuma ana gaya musu kalamai babu daɗi. Wannan ne ya ba mu yunƙurin jawo ko kiran hankalin gwamnatocinsu da kuma shugabanninsu da sarakunansu a bisa irin yadda ake cin mutunci da kuma cin zarafi da kuma wulaƙantawa tare da kuma tozartawa da kuma kaman zan iya cewa duka da cin mutunci da kuma azabtarwa da kuma kama mutumin da bai yi laifi ba kawai ka ɗaura masa laifin da bai aikata ba, ka kai shi police station ko kuma ka kai shi mai hukunci wanda bai ma dace da kundin tsarin dokokin ƙasa ba. In ka duba sashi na 41, sashi na 36, sashi na 34, sashi na kuma 42 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa duk wani ɗan Najeriya dama da walwala da kuma zirga-zirga a ko'ina a faɗin Najeriya, kuma ya ba shi damar mallakar dukiya a ko'ina a Najeriya. Babu wani mahaluki da zai iya nunawa shi ya fi ƙarfin doka kuma kaman wajen shi ko kuma yankin shi ya fi wani yanki. Kowane ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma kowa ya kamata a ce yana bin doka. Sashi ɗaya na kundin tsarin mulkin ƙasa ya nuna cewa dokar ƙasa ita ce doka da tafi kowanne a Najeriya, ba kuma wata dokar da tafi wannan dokar kundin tsarin mulkin ƙasa, that is 1999 Constitution. Bacin haka, sashi na 26, sashi na 25 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi bayani akan wane ne ɗan ƙasa.
Kuma ɗan ƙasa na da hurumi ya yi zama, ya yi takara, ya zo a ko'ina a faɗin Najeriya. Ba yanayin yadda za a yi don saboda mutum ya je yanki na kudu ka nuna mashi shi kamar ba ɗan Najeriya ba, ka ci mutuncin shi, ka tozartar da shi, ka sa shi cikin tsoro, ka nuna masa cewa shi kamar ma wani mai laifi ne, wadda kowaye ma idan ko an kama shi da laifi ne a tsarin doka, ba wani mahaluki da zai ce mishi shi mai laifi ne sai kotu. To kaga a haka ba su kawai suna ayyana mutane a matsayin masu laifi, ba ma laifin aikata ba, ba ma zargi ake yi da sun aikata laifi ba. Haka kawai ake cin mutuncin su, ake musu wulaƙanci, ake tozartar da su, ake nuna musu dabbobi ma sun fi su muhimmanci, wanda wannan abun ba bai dace ba, wannan abun cin zarafi ne. Idan kuma yankin arewa za su fara musu irin wannan, to ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin yunƙuri da yanzu muka yi. Insha Allahu za mu rubuta wasiƙa zuwa ga shugabanninsu, tun daga shugaban 'yan sandan Najeriya zuwa commissioner of police nasu, zuwa gwamnoninsu, zuwa sarakansu, zuwa su kansu jagororinsu da kuma shugabannin matasansu. Kuma za mu je insha Allahu mu gana da shi shugaban lauyoyi da ke yankin nan kudu, that is muna kiransu NBA chairman na respective communities ɗinsu. Su ma za mu haɗu da su, za mu gaya musu muhimmancin 'yan arewa a yankin su. Mu sana'a ne yake kawo mu, ba mu muke kidnapping ba, ko kuma ba mutanen mu ne ke kidnapping, mutanen su ne suke kidnapping. Kwanan nan ma za ka kalla akwai wani yaran babban wani mutum wanda aka zo aka yi kidnapping ɗin shi, suka yi yunƙurin nunawa kamar 'yan arewa ne. Daga baya bayan an kama su suka kalli cewa mutanen su ne suka zo suka aikata wannan abun. Kuma in ka duba tarihi ma, su kidnapping ɗin ma da kuma irin duk wasu harkan ta'addanci ya fara fitowa ne ma daga yankin su. Amma bai dace a ce kuma su su riƙa nuna mana mu ba mu ko kuma mutanen mu ba su da ƙarfi, ko kuma ba su kamar ba su da wani daraja a idon duniya ko kuma a idon doka, wanda su ne in ka duba masu ƙetare doka kuma masu bijire doka. Kuma wannan abun idan matakin nan ya gagara, ba inda za mu iya zuwa, su za mu garzaya kotu don mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu, saboda ba wani hanya da muke da shi yanzu wajen dawo da martaba ko darajar ɗan adam fiye da kotu. Kotu za ta iya shiga tsakaninmu idan har wannan hanyoyin da muka yi niyyar ɗauka ya gagara.